Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min hubbi kashi na 31. Ya fi minti 2 tsaye ƙofar room ɗin yana catching breeze ɗinsa, sai ka ce mai asma. Zuciyarsa na buga ya yi shahadar tura ƙofar. Ido biyu suka yi da ita Aunty Ramla ɗin Wazir na riƙe da mug a hannunta da kuma spoon a ciki, tana bata tea a baki. Da sauri ta ɗauke kai. Hakim Wazir na kuma zaune daga gefe yana danna wayar hannunsa. Kallanta kawai yake without saying a word. Cikin wata irin murya tamkar mai jin tsoronta yake faɗin, "Ya jikinki?" Ya juya kan Aunty Ramla ɗin yana gaishe ta da ladabi. Wani irin mugun kallo take yi masa, da sauri ya ɗauke kansa yana wani ɗaura fuska. "Uban wa ya kawo ka nan? Wa ya ce ka zo?" Aunty Ramla ta faɗa tana daka masa tsawa. Rintsa ido Nuri ta yi a hankali, tana jin rashin jin daɗin tsawar da Aunty Ramla ke yi masa har cikin kanta. Ya kalli Nuru wacce ta rintsa ido, kenan ba ta son ganin sa. Wata zuciya ta faɗa masa haka. Ji yayi ransa na bala'in ɓaci, da sauri ya nufi ƙofa. Aunty Ramla ta ɗaga murya tana faɗin, "Kar ka dawo, idan ka dawo Aliyu zan nuna maka bad side ɗina." Ko kallonta bai ba ya fice da sauri. Insha Allah wani satin zai bar Najeriya, ba sai sun ma ƙara ganin sa ba. Ita ma Nurin da ke yi masa yanga, idan ta isa ta jika abinta ta sha ita kaɗai. Ba zai ƙara neman ta ba, ta yi ta ajiyar kayanta. Haushin kansa yake ji, wai shi Aliyu Wazir shi ke bin mace tana kuma jansa duk inda ta ga dama. Da yamma aka sallami Nuri suka koma gida. Aunty Ramla ta faɗa wa Amma Nuru za ta zauna a room ɗinta na ɗan wani lokaci, za ta yi mugun baiwa Aliyu mamaki. Za ta nuna masa kowace mace daraja ce gare ta. Haka ta wa Nuru faɗa sosai, ta ja mata kunne. Me yasa ya za ta riƙa biye ma Aliyu? Idan da gaskiya sake ta kuma ta dawo tana kwasar zunubi fa. Ta yi wa Nurin faɗa sosai, ta haɗa fuskarta tana kallonta tana faɗin, "Daga yau ɗin nan, daga yanzun nan, ko a hanya kika gansa, idan akwai wata hanyar ki canja, idan yana a wuri kuma ki bar wajen. Kuma daga yau ki fara kula a Hakim Wazir. Ni na baki wannan umarnin, sai na ci uban Aliyu." Aunty Ramla ta yi magana ne sounding so peace up. Wata irin rayuwa suke a gidan Amma tamkar maƙiyan juna. Aliyu Wazir ya yi zuciya ne ya fita harkar ta kwata-kwata, sai ma wani shiri da ya hauyi da Arifa Mansur na ban mamaki. Kullum suna bisa hanyar zuwa shopping na sayan kayan baby. Kuɗi yake kashe mata na fita hankali, tamkar bai san zafin su ba. Haka zai je da ita a guest house ɗinsa su yi taɓe-taɓensu a can su dawo. Arifa tana rage masa zafi sosai. Da haka yanzu ya fita harkar Nuru, duk da idan ya ganta tare da Hakim Waziri zai ji wani iri. A cikin satin bikin da ta ga su Laila da ankon da za su saka, cike da hassada take faɗin, "Ni dai tsohuwar nan tana yi mini baƙin ciki, to ni ina na me take kuma nufi? Me take kuma nufi? Wacce ma aka saka an yi mata, sai ni da zan kawo masu jika, ni ce saniyar ware." Haka ta azama Aliyu bala'i da masifa, lalle irin nasu take so, ai ita ma yar gidan ce. Nuru ma da ta fita cikin su an saka ta, barantana kuma su. Haka Aliyu dai ya je ya samu Umma yana faɗan, akwai anko irin na su Laila zai siya ma Arifa. Umma ta buɗe baki tana kallon sa. "Kai ka taɓa ganin inda aka yi haka, Aliyu?" "Ya haƙuri Umma, na ga ita ma tana cikin gidan za a yi biki, shi ya sanya." Umma lokaci ɗaya ta haɗa ranta tana faɗin, "To ba a siya da ita ba, sai ta saka wani daban." Tana ganin ya nufo motar babu anko, lokaci ɗaya ta haɗa ranta. Yana shiga motar ta fara tambayar sai aka yi. Dan murmushi ya kwakwalo yana shafa kuncinta gami da kuma ware mata ido yake faɗin, "Ki yi haƙuri, Umma ta ce ya ƙare, amma mu je kanti mu sai kayanki, ki zaɓi suturar da kike so ki saka a wajen bikin." Lokaci ɗaya ta haɗa ranta, gabansa na mugun faɗuwa ya riƙo hannunta. Duk lokacin da ya kalli cikin ƙwayar idanunta, manta komai da kowa ma yake yi. Baya iya yi mata musu akan duk abin da take so. "Kai ni gidan Amma na kwashi kayana, na fasa halartar kowane event, sai an gama zan dawo. Ana ta koran mutum kamar mayya, na bi na ce da alama ba sa buƙata ta a wajen wannan bikin. To ni ma na haƙura." Aliyu ya kwantar da kai yana kallon ta zai yi magana. Ta katse su tana faɗin, "Please kar ka ɓata min rai." Zai riƙo hannunta ta wani fisge hannun. Har suka isa gidan Amma ɗan ranta a ɓace yake. Ko da suka shiga falon, 'yan mata ne cike falon, ƙawayen su Batul Wazir suna gwada ɗinkunan su na anko. Sa'amma su ma suna gefe ana hira. Nuru na dining area tana aiki da laptop, Hakim Wazir na taya ta hira. Kallo ɗaya Aliyu ya masu ya wani haɗa rai. Aliyu Wazir ya kalli Batul yana faɗin, "Wani irin rashin hankali ne haka za ku cika falo da hayaniya?" Za ta yi magana ya wani daka mata tsawa yana faɗin, Kowace ta kwashi tarkacenta su wuce room ɗin Batul. Batul Wazir ta turo baki ta ja ƙawayenta suka nufi state ɗin. Ramla Maska ta saukar da muryar ta, dama ita ce mai aure a cikin su, tana faɗin, "Wannan yayan naki ya fiye zafi tamkar yayan Khalifa. Ai ni ma wallahi aure zan zo na yi ko don faɗan yayan Aliyu. Idan mutum yayi aure ba sai mu gani ba, zai bisa ne gidan mijin yayi masa masifa. Wannan farar ita ce matarsa, tana da kyau," Amra Maskaɗin ta faɗa tana kallon Batul. Lokaci ɗaya Batul ta sha toka tana faɗa, "Allah ya tsare sa, 'yan gayyar soɗi ne kawai. Baki ga matarsa tare da yaya Hakim ba? Au, wannan mai kama da Balaraban na gama yana kama da ya Ali ɗinku. Shi ne ai na zata ma matarsa ce, sun yi bala'in dacewa, shi fari ita baka." Ta juya ido tana faɗin, "Ki yi shiru kan Intisar ta jiki, boyfriend ɗinta ne." Da sauri Amra Maska ta rufe bakinta tana dariya. Jaya da trolley ɗinta ya fito daga ɗakin fuska babu wani walwala. Ta faɗa wa Aliyu su tafi, ko kallo bata ishe su amma ba. Sakin baki Ramla Wazir tai tana kallon Arifa, ta kalli Aliyu tana faɗin, "Ina za ku da uban kaya haka?" Ya ɗan shafa kansa yana faɗin, "Gidan Anti Siddiƙa za ta je, sai an kwana 2 za ta dawo." Amma ta gyara murya tana faɗin, "Bari na kira direba a waya, ka zauna za mu yi magana, Aliyu." Amma ta maganar fuska babu walwala. Yau Amma za ta nuna wa Arifa matsayin Aliyu a wajenta na uwa. Arifa Mansur ta wani haɗa ranta tana faɗin, "Baby, minti nawa ne ka je ka kai ni? Idan ka dawo ba sai ku yi magana ba?" Ko kallonta Amma ba ta ba, ta kira direba a waya, cikin minti 2 ya bayyana a falon. Ta ce, "Ɗauki jakarta ka kai ta gidan yayarta, za ka sauke ta." Kallon Aliyu kawai take, zuciyarta na bugawa. Yana jin idon Arifa a kansa, ya ki ɗaga nasa idon ma ya kalle ta. Ta wani daka direba tsawa tana faɗan, "Kar ka taɓa min jaka da wannan ƙazaman hannun naka." Anti Ramla ta kalli Arifa rai a ɓace take faɗin, "Wai ke wace irin mace ce ke?" Cikin fashewa da kuka da ihu take faɗin, "Kun bi kun tsane ni, shi wanda ya cikin bai musa ba, sai ku kun saka min ido, kun hana ni duka walwala da jin daɗi na. Yanzu ma gidan antina da zai kai ni kun bi kun soke. Wallahi Hizba zan kai ku su, wallahi Hizba zan kai ku su raba ni da ku." Ta buɗe ido cike da rashin kunya take faɗan, "Idan akwai wacce ta isa kuma ta kwanta da Aliyu yayi, idan akwai wacce ta isa kuma ta kwanta da Aliyu ya mata ciki, ba iyakar shaƙuwa kenan ba? Duk yadda kuke da shi bai isa yayi maku abin da yake min ba. Shege ka fasa ni da ku." Hannu yasa ya zabga mata mari, jikinsa na rawa, ko ina baya ta yi za ta faɗi. Ya wani fisgo ta ya ƙara mata wani ihun azaba ta saka. Tana fashewa da kuka tana kallon su take faɗin, "Saboda su zaka kai hannunka ka buge ni, ka mare ni?" Ta faɗa murya tana karyewa. A fusace ya juya ya bar masu falon ba tare da yayi magana ba. Ta masu wani irin kallo ta bi bayansa. Zuciyar Anti Ramla na harbawa take faɗin, "Amma ya tafi, ya tafi ya sauke ta fa." Amma ta saki murmushin takaici tana faɗin, "Sai ka ce kin manta ɗan naki ne? Yau asirinta ba zai yi tasiri kan Aliyu ba, ba zai kai ta ba wallahi." Kasa daurewa Anti Ramla ɗin ta yi ta bayan Arifa da sauri, tana hango yadda Arifa ɗin ke sauri ta cimma Aliyu wajen motar tasa. Sai dai mi tun kamin ta isa ya wani figi motar da mugun gudu. Wani irin murmushi Ramla Wasir ɗin ta saki ta juya ta koma ba tare da ta ƙara kallon Arifa Masir ɗin ba, wacce ke tsaye ta bi motar da wani irin shock kwance a fuskarta. Share hawayen idanta ta yi tas tana kuma sakin murmushin takaici. Kai tsaye ta kira wani ɗan jarida a waya. Ta daina barnar kuɗinta ga asiri, za ta juya ta kan kisa da kisisina. Za ta tarwatsa farin cikin Wazir family wannan karan, babu gudu babu ja da baya. Sai Aliyu ya yi da na saninta. Yayi Aliyu ya yi da na sanin saninta a duniya. Haka zai biya wannan marin da tsada. Yana ɗaga wayar kuma ya ce, "Shegun gari, shegun gari." Ɗan murmushi ta saki kafin ta ce, "Tahir, kana Kaduna ko kana Kano?" Ya ɗan yi murmushi kana tana jin sautin murmushin nasu ta cikin wayar. "Ina Kaduna mana, ya za a yi na hira da 'yan jarida akan Wazir family? Ina so na saka su kotu." Jiki na rawa ta ke faɗin, "Me yayi zafi Arifa? Me ya haɗa ki da su? Duk arzikin da kika tara na wannan shari'ar ba za ki iya karawa da su ba." Wani murmushin takaici ta saki a wayar tana faɗin, "Na san sun fi ƙarfi na ta fannin kuɗi, amma ai ba su ƙarfi na ba ta fannin ƙazafi ba. Ina so na lalata sunansu ne a duniya da duk wani business nasu. Na san shine weakness ɗin Aliyu Wazir, bacin suna.
Bacin suna, ni kuma a shirye nake na ɓata sunan ko da shi ne abu na ƙarshe da zan aikata a duniya. Kai dai ka faɗa min inda zan same ka mu tattauna. Faɗa mata otal ɗin da yake ɗin yayi, da yake shi ma watsatse ne, duka halinsu ɗaya. Yana mamaki me ya kuma haɗa ta da Wazir family har haka. Ya dai san tana dating yaron gidan, to bai san kuma har yanzu suna tare ko kuma sun yi break up ba. Hawaye kawai ya ji yana sauka akan fuskarsa da wani irin gudu. Komai na duniya na ya ishe sa. Ya tsani Arifa Mansur da duk danginta. Yana jin waya sana ringing, ya kasa ɗagawa ganin baƙon namba. Haka aka ci gaba da naci kira. Ya ɗaga a fusace. "Dama uga, wani aiki ne wata ta kawo mana, sunanta Arifa Mansur, ta ce ka yi mata ciki ka guje ta kai da familinta, shine take so a watsa haka kuma a social media. Ni ɗan jarida ne, shi yasa na kira ka." Da sauri yake faɗin, "Kai kana ina ne?" Tari ya lankwasa muryarsa yana faɗin, "Gani nan gidan yayarta, don a nan ta ce na zo. Please ka jira ni, gani nan zuwa." Wani irin fisga motar ya harba ta kan titi. Minti 15 sai gashi ƙofar gidan Siddiƙa Mansur. Arifa na ganin sa ta wani haɗarin ta tamkar gaske. Ya ƙaraso gurin Tahir ɗin yana faɗin, "Nawa ta biya kai mata wannan aikin?" Ta wutsiyar da ido yake kallon Arifa Mansur. Tahir ya shafa kansa yana faɗin, "100K. Zan baka 500K daga yau, daga yanzun nan kar na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan. Haka kuma idan na ji wannan maganar ta fita ko da a wani waje ne, wallahi tallahi sai na sa an ɓatar da kai cikin ƙasar nan. Karanta mini details naka." Da rawar jiki Tahir ya shiga karanta masa, sai gashi cikin minti 2 ya ji alert. Ya ware ido yana kallon kuɗin, da sauri ya shige 'yar kurkurar motarsa ya yi gaba. Aliyu Wazir ya kalli Arifa Mansur da wani irin yanayi yake faɗin, "Shiga mota mu je." Ba ta yi musu ba ta shiga motar. A guest house ɗinsa suka nufa. Zaune a falo yana dafa kansa. Ta dawo ta zauna kusa da shi tana shafa wuyansa take faɗin, "Ban cancanci irin wannan wulakancin ba, Aliyu." Shiru ya mata ba tare da yayi magana ba. Ta kwantar da kanta kan kafaɗarsa gami da kuma fashe masa da wani irin kuka. Rintsa ido yana jin kukanta na ratsa shi. Har lokacin ya ƙi magana. Ƙara volume ɗin kukan ta yi lokaci ɗaya kuma ta ji wani fisgo ta faɗo jikinsa duka. Bai bata damar magana ba. Haɗa bakin su guri ɗaya. Jin haka yasa ta fara yawo da hannunta cikin jikinsa. Wani irin damƙe halittarsa ta yi, ya saki wani irin nishi yana kallonta da idonsa da suka daɗe da canja kala. Ɗaukar ta cak ya nufi saman bene da ita. A gidan Amma aka saka amarya lalle. Har bayan magariba babu Aliyu, babu alamarsa. Sai kusan ƙarfe 9 ya shigo gidan, fuskar sa a ɗaure. Ganin Nuri zaune cikin falon ita da su Batul, ko kallon su bai ba, ya nufi set zuwa kuma ɗakin Amma. Ya yi sa'a tana ciki. Da sallama ya shiga room ɗin, cikin room ɗin nata. Ya gaishe, tana amsa da sanyin murya tana kallon sa. "Ina ka shiga duk yau? Na ce za mu yi magana kuma ka fita ka yi tafiyar ka." Ya shafa kansa yana faɗin, "I'm sorry, fita na yi." Amma ta kalle sa tana girgiza kai kafin ta ɗora da faɗin, "Aliyu, ƙarfe nawa kake tashi sallar asuba?" Ya kalli Amma da mamaki zai yi magana ta ɗaga masa hannu. "Kar ka tambaye ni, ni ka bani amsa kawai." Ya wani haɗa rai ya haɗe fuskarsa yana faɗin, "A kiran ƙarshe nake tashi." Ta girgiza kai tana faɗin, "Sanin da na maka a can baya ba haka kake ba. Ƙarfe 3 kake tashi yanzu. Ka faɗa min abin da yasa baka tashi." Lokaci ɗaya jikinsa yayi sanyi. Haka shi ma ba zai iya tuna koyaushe ne na ƙarshe da ya daina tashi ƙarfe 3 na dare ba. Baya komawa bacci sai bayan sallar asuba. Wannan tarbiyyar da Amma ta yi masa ne tun suna yara. Haka kuma cikin sati 2 suke sauke Alƙur'ani. Zai shaidi Amma ta wannan ɓangaren ba ta wasa. Ya shafa kansa yana faɗin, "Ni ma Amma ban san me yasa ba. Kawai na tsinci kaina ne da rashin son yin ko haka. Ko Alƙur'ani na ɗauka na duba sai na ji bana iyawa wallahi. Haka abubuwa da dama ma suna damuna, ina jin su a raina sai na kasa fitarwa." Kallon sa Amma kawai take yi. Ta kira sunansa with so much courage. Ya ɗago yana kallon Amma ɗin. Da dukkanin fuskarsa sai ya ga Amma ɗin ta yi masa wani irin kwarjini. "Daga yanzu nan ƙarfe 3 za ka riƙa tashi. Daga yanzu nan a ɗakin da Nuru take a nan ne ɗakin kwanciyarka. Tunda Nurin tana tare da Ramla a ɗayan ɗakin. Azumi Litinin da Alhamis babu fashi. Haka karatun Alƙur'ani bayan sallar magariba har zuwa isha'i. Ba ɗaga ƙafa. Azkar kuma safe da dare. Dama ka daɗe da aje wannan, na riga na sani. Tunda ka zama sakarai ban sani ba. Za mu zauna tare a cikin gidan nan, haka zan saka maka ido sosai." Da mamaki ya buɗe baki yana kallon Amma, irin wannan horon sai ka ce Batul Wazir.
Amma duk wannan abubuwan na menene? A duk inda nake idan kin ce na yi zan yi. Zan yi wallahi. Haka kawai na yi ta zama cikin mata, barcin ma a cikin mata, ji yadda kuma gidan nan ya cika da mata, ya faɗa shaye da toka. Amma ta haɗa rai tana faɗin, umarni na baka, idan kuma ba za ka bi ba sai na ji. Da kaina zan rinka tada ka ƙarfe 3 na dare. Shiru yayi duk ransa a jakule. Amma tana so ta tada masa da tsohon gyambo. Idan har yana ganin Nuri a gabansa da kuma Hakim Wazir wanda ke shishige mata kowane lokaci, ba zai iya ɗaukar hakan ba. Ki yi mata magana ta daina shishige masa a gabana, idan kuma ba haka ba ran kowa zai ɓaci. Ya faɗa da wani irin ɓacin rai a cikin fuskarsa. Wai wa kake nufi? Amma ta kamar bata ma san me yake nufi ba. Nuriya da Abdulhakim. Amma ta girgiza kanta tana faɗa, ina ruwanka kana hana mace da wanda za ta aura? Look Ali, ba na son shashanci, ka fita cikin idona wallahi. Wannan magana tun yaushe aka kai ta ƙarshe. Da bakinka ka faɗa ba ka son ta, Arifa kake so, ko ba haka ba? Ko ba haka faɗa ba? Wani irin ɓacin rai ya cika zuciyarsa, ya tashi ya bar ma Amma ɗakin tana kwala masa kira, bai ko saurare ta ba. Murmushi ta tana gyaɗa kai. Anti Ramla ta shigo room ɗin na Amma, jiki sanye take faɗin, bai amince ba ko Amma? Na ga ya fita rai a ɓace. Ya yarda Amma ya ci Amma ya yarda, amma ya ce Hakim ya daina shigewa Nuru a gabansa, ba zai iya ɗauka ba. Murmushi Anti Ramla ɗin ta yi, yana bata tausayi ne kuma yana bata haushi. Allah ya sa kar wannan shegiyar ta dawo har sai mun samu ya dawo hankalinsa. Amma ta ce ko ta dawo Ramla ta zo ga wurin nan ta zauna, ni dai ba zan fasa abin da nake niyya ba. Mun fi ƙarfinta, mu dai mu samu mu lallaɓa sa akan kowane state da kuma za a aza sa. Allah ya ba mu sa'a. Mun yi magana da Adama, ta ce gobe za ta kawo mini ƙaiƙayi koma kan mashekiya zai riƙa wanka da shi. Ta wannan ban san dabarar da zan yi ba, kin san shi da shegen ƙyanƙyami, kar a zuba ya riƙa zubar da ruwan. Yana canja wasu kuma ba tare da na sani ba, ko kuma a basa ya aje bai yi amfani da su ba. Ta wannan ɓangaren ki bani, ni na san yadda zan yi masa. Sun daɗe suna tattauna matsalar Arifa, suna mamaki mugun hali irin nata. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.